Wannan da kuke gani dala 67 ne. Idan aka canja shi a kuɗin Najeriya ya kama ₦106,500. Kuma duka wannan kuɗin an same su ne a mining na Avacoin. Kamar yadda kuka sani, Avacoin wani mining ne, ko in ce wani sabon mining ne da ya fito wanda ake yin sa a Telegram. Wanda idan ba ku manta ba na kawo muku bidiyo a yanda za ku fara yin sa. So ganin yadda mutane suka ƙarfafa abin shine ƙara dawowa domin ƙara ƙarfafa muku gwiwa, waɗanda ba sa yi su fara, waɗanda kuma suke yi su ci gaba da yi. Duka wannan kuɗin da kuke gani kimanin 106,000 an same shi ne a cikin sati ɗaya sakamakon yin mining na Avacoin. To kuma za ku iya farawa. Da haka wanda bai fara ba da wanda kuma yake yi, to a ci gaba da yi. Yanda za ka yi shi ne, ga wanda yake so ya yi, idan da ba ka yi, ka duba ƙasan wannan bidiyo description. Za ka je description na wannan bidiyo, shine wannan sunan bidiyon da kuke ga, za ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna ga rubuta ma ga link ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Daga nan idan ka danna zai buɗe maka, zai kai ka Telegram. Da farko dole ya kasance kana yin Telegram. Idan baka da shi ma sai ka yi Google Play Store ka rubuta Telegram sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko, daga nan sai ka yi register da number ka. To daga nan sai ka zo ka danna link ɗin. Bayan ka danna zai kawo ka nan wurin. Da ka danna start zai kawo maka wannan start a game ɗin nan. To shi dai wannan mining da kuke ga mining ne da ake yin sa a Telegram, sannan mining ne da yake da tsari guda biyu. Na farko, idan ka tara wani adadin coin za ka iya amfani da shi domin ka canza shi zuwa dala. Da yana dala 64, yanzu ya koma dala 67. Dala 67 daidai yake da 106,000 kamar yadda na nuna muku. So idan ka ga dama, idan ka kai wannan adadin za ka iya canza shi ya zama dala, daga dala ka dawo da shi naira ka yi amfani da kayanka. Idan kuma kana so za ka iya bari sai lokacin da aka yi launching ɗinsa ka sayar da shi da daraja. Zaɓi guda biyu ne. Hoton da ya wuce hoton abokina ne, wato payment na abokina wanda ya yi, wanda sai da na tabbatar da ingancin abin sannan na kawo muku. Idan kun lura za ku ga ban fiye kawo ire-iren waɗannan abubuwa ba. Amma wannan karo na kawo wannan sakamakon na tabbatar da ingancinsa kuma na tabbatar da ana samun kuɗi a cikinsa. Sannan duka-duka wannan samun kuɗin da aka yi a cikin sati aka same shi. To amma shi sakamakon yana da referral ne. Ku da ba ku da referral, idan kuka yi kuma dai za ku iya samu, sai dai kuma dole zai wuce sati kafin a samu wannan adadin kuɗin. Yanda za ku yi shi ne, bayan kun danna link ɗin kamar yadda na faɗa zai kawo ku nan cikin Telegram. Daga nan sai ku danna nan inda aka rubuta start here. Da kun danna shi kamar haka sai ku jira, za ku ga ya buɗe. Idan kuka ga bai buɗe muku ba, to network ne, za ku iya canza layin ku daga wanda kuke amfani da shi zuwa wani idan layi biyu ne, ko ku rufe datan ku buɗe. Daga nan bayan ya kawo ku nan sai ku jira sai ya buɗe muku wannan wurin da kuke gani. Bayan kun danna start game, to nan za ku ga ya kawo muku. To nan shine inda ake mining ɗin, wato wannan abin shi ake dannawa. Duka dannawa za su na baka guda ɗaya, sannan idan ka danna guda bakwai, guda 7,500 suke bayarwa a kowace rana. Da haka guda 7,500 idan ka lissafa kullum suna baka guda 7,500, kana zuwa kana dannawa kana ƙarar da su. To idan ka lissafa a kwana 50 da wajen uku, wato kusan wata 2 kenan, a wannan kwanakin za ka tara adadin da ake buƙata ko adadin da zai kai kafin a fara samun, kafin ka samu wannan dala 67 ɗin. Wato guda 7,500 idan kana yin sa a kwana 53 zai kama 400,000 har da ƴan kai. To shi kuma ya kai 400,000 sannan za su yi converting ɗinsa ya zama wannan zuwa USDT guda 67, wanda idan ka canza a kuɗin Najeriya zai kama 100,000 da wani abin kenan. So kada ku damu idan kuka ga an ce guda 7,500 kawai suke badawa kuma a rana, to wannan kada ya tada muku hankali, domin kuwa abu ne da kyauta ake yin sa, ba kuɗi ake sawa ake yi ba. Mining ne kawai za ka shigo ne ka daddanna wannan. Sannan kuma daddannawar ma akwai application da aka yi amfani da shi wanda sai dai ka shigo kawai ka ajiye wayar ka bar shi ya gama danna ma. Bayan ya danna ma, washe gari ma ka shigo. Saboda haka yanzu sai ku yi Google Play Store ku rubuta auto click, sannan kuma akwai link ɗinsa a ƙasan bidiyon nan shi ma auto click ɗin, wato a description. Shi auto click ɗin shine zai baka dama ya dinga daddanna maka maimakon ka danna da hannunka. Bayan ka ɗauko sai ka saita shi kamar haka. Idan ka danna kan nan disable nan, wannan a wajen enable ɗin nan zai nuna maka nan, sai ka shiga wajen setting. Bayan ka shiga nan sai ka mayar da shi 40, nan ka bar shi a wannan kai tick, sannan ka danna save. Bayan ka yi haka to sai ka fito sai ka koma cikin Telegram wajen mining ɗinka. Kun ga yanzu idan da hannu zaka na dannawa gashi nan yana dannuwa. Idan kun lura lissafin ƙasan nan guda 7,500 da suka bani na yau, gashi nan ina yi, ina yin sa, ina yi haka, ina yin sa yana ƙarewa, gashi nan ina yi yana ƙarewa.
So idan kuma ka saita wannan auto mining ɗin, ko in ce auto click ɗin nan, za ka janyo shi ne ya zo kan nan. Bayan ka janyo shi daga nan, kawai sai kana danna wannan wuri kamar haka, kana dannawa, to kun ga zai dinga yi maka da kansa ne, ba ruwanka da dannawa, kawai sai dai ka bar shi a haka. Amma sharaɗin shi ne in ka riga ka fito, to a haka ba zai ci gaba, dole dai ka tsaya a ciki ka ci gaba da yi maka mining ɗin. Idan ka ɗan tsaya bai fi ka yi minti 10 ba ka gama da shi. To kun ga me zai hana a kullum ka zo kana yin abin minti 10 a cikinsa? Ba kuɗi za ka sa ba, ba wani ɓata lokaci za ka yi ba. Kawai za ka shigo ka zo ka yi ne, da ka yi sai washe gari idan suka baka wani 7,500 ɗin. Haka idan ka yi wata 2 kana yi, to za ka haɗa kimanin wannan adadin. Sannan kuma idan kana da mutane, wato kana samun referral, to nan ne kuɗinka zai fi taruwa. Ko shi wanda na nuna muku bidiyon ko in ce hoton yanda yake ya samu da yawan nan, to yana amfani da yana da mutane ne shi ya sa ya samu wannan a cikin sati. Idan za ka yi share sa ka tura mutane su yi wanda ba su yi ba, to kuɗinka zai dinga ƙaruwa, za ka na ƙaruwa. Ko ni yanzu nan bai fi kwana 2 da yi ba, amma kun ga wajen 160 da wani abin na tara. To amma wannan duk ba abin damuwa ba ne. Ko iya yin da kake yi a kullum ka zo kana yin 7,500 ɗin, in dai ana yi kafin a yi launching ɗinsa, za ka tara wannan adadin. Idan kuma lokacin ma ka yi ya zo daidai da lokacin da aka yi launching ɗinsa, to sai ka fi samu fiye da yanda ma za ka samu yanzu. Amma da zarar ka tara kuɗinka, in kana so za ka iya cirewa. To wannan dai shi ne bayani akan Avacoin. Ga waɗanda suke son yi ko fara yi, shi ne za su yi ga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan. Idan kuma already kana yin sa, to gaskiya kada a gajiya, a ci gaba da yi. Duba da idan ba kuɗi za a sa ba, kawai za a ci gaba da yin sa ne. Don haka a ci gaba da yi ga waɗanda ba sa yi, waɗanda suke yi. Ga waɗanda ba sa yi kuma su ma su mai da hankali suna yi. Domin abu ne da ake kyautata masa zato, kuma abu ne da ya tabbata ana samu. Shi ne dalilin ma da ya sa na kawo muku shi in sha Allah. To da fatan an fahimta, kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyo, wato description. Allah ya ba da sa'a. Na gode.